Ga ta can shekarunta kusan 5 da fita daga gidan mijinta, amma har yanzu shiru, ta ƙi sake wani aure. Ai tunda kika kashe aurenki sai ki zo mu jera a gidan, tunda haka kika zaɓar wa kanki. Kaɗan kenan daga cikin kalamai da wasu daga cikin waɗanda aurensu ya mutu ke fuskanta. Zaurawa da dama a Najeriya ne ke cikin halin ni'yasu, musamman a wannan lokaci da ake fama da matsalar tattalin arziki da yunwa. Matsalolin dai na farawa ne tun daga gidan iyayensu, kamar yadda wata bazawara a jihar Adamawa da ta nemi a sakaye sunanta ta bayyana. Ta ce tun da ta rabu da mai gidanta shi kenan rayuwa ta canza, gidansu babu daɗi, kullum cikin tsangwama, ba ga ita kaɗai ba har da ɗiyarta, ba su isa su yi wani motsi ba sai a ce menene yasa ta bar gidanta. Ta ƙara da cewa ko ƙannenta idan sun yi abu da zarar ta buɗe baki ta tsawatar musu ina wuta a faɗa. Ta ce rayuwa ta yi mata ɗaurin minti kamar dai ba a gidan aka haife ta ba, laifinta shine saboda aurenta ya mutu. Wani lokacin ko kuɗin sabulun wanka da na wanki gagarar ta yake yi saboda babu wanda ke taimaka mata. Kawai an maida hankali kan ƙannenta da ba su yi aure ba, 'yan uwa maza kuma suna fama da iyalansu suma. Ita kuwa Aisha Sa'ad Adamu cewa take mafi akasarin mazan da ke zuwa wajensu babu zancen aure a ransu. Masu neman ƙarin aure da ke zuwa wajensu kuwa sharaɗi suke shimfiɗawa cewa dole dole sai dai su bar 'ya'yansu a gidajen iyayensu. Ta kuma ƙara da cewa samari daga ciki kuwa iyayensu kan hana su auren zawarawa saboda a cewar su babu dalilin da zai sa 'ya'yansu su fara da auren bazawara, duk da cewa ba haramun ba ne, hasali ma sunna ce. Dama dai mafi akasari zawarawa musamman masu 'ya'ya 2 zuwa 3 kan sha fama kafin a ce sun samu mai auren su da kuma tarewa da waɗannan 'ya'yan nasu, walau uban na raye ko kuwa ya rasu. Waɗannan dalilai suna daga cikin abin da ke sa wasu daga cikinsu su kauce wa turba ta ƙwarai, ko ma dai su shiga wata harka maras kyau, da ma faɗawa hannun gurɓatattun mutane domin kawai su samu abin da za su ci da kansu da kuma 'ya'yan da mijinsu ya bar musu. Idan aka yi ta ɓarawo sai a yi ta mabi sahu, domin kuwa wasu matan ba su da wani abu da suke taimakawa iyayensu mata da shi a cikin gida, daga kwanciya sai latsa-latsan waya, a leƙa TikTok, a leƙa Instagram har ma da WhatsApp, kamar yadda wata mahaifiya mai irin matsalar ta bayyana. To a ɓangaren samarin kuwa cewa suke rashin kamun kai na wasu daga cikinsu da leƙa gidan waccan da waccan ne ke sa su su ari na kare daga wajen matan da auren nasu ya mutu, ko da kuwa da niyyar aure suka je, a cewar Muhammad Jamil. To sai dai fa zaurawan sun rabu kashi-kashi, akwai waɗanda mazajensu suka mutu, akwai kuma waɗanda kwanan auren nasu ne ya ƙare, amma dai matsalar ta fi shafar waɗanda auren nasu ya mutu. Ko kana da sha'awar auren bazawara, ko dai ke budurwa kina da sha'awar auren wanda ba saurayi ba? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.